نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، إن ركعتي الفجر من نوافل الصلوات التي رغب فيها الشرع وحث عليها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها. أخرجه مسلم في الصحيح. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يواظب عليها ويتعاهدها أكثر من غيرها من النوافل. وقد أخرج البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر، وهي آكد سنن الرواتب، ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يدعها في الحضر أو السفر. قال ابن القيم رحمه الله: وكان من هديه في السفر الاقتصار على الفرض، ولم يحفظ عنه أنه صلى سنة الصلاة قبلها ولا بعدها إلا ما كان من الوتر وسنة الفجر، فإنه لم يكن يدعها حضرا ولا سفرا. قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. هذا وأقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها الناس، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya wa musulmai, hutubar mu tana bayani ne game da raka'at al-fajr. Raka'at al-fajr su ne waɗannan rak'o'i biyu da shari'a ta shar'antar da su mutum ya yi su kafin sallar asuba. Waɗannan rak'o'i guda biyu suna daga cikin nafilfiloli na ainihin shari'ar musulunci wanda shari'a ta kwaɗaitar game da yin su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da musulmai akan su yi waɗannan rak'o'in guda biyu. Har yake da Annabi yake cewa hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yin waɗannan rak'o'i biyu wanda ake yi kafin sallar asuba, Annabi ce sun yi duniya da abin da ke cikinta, wato alkhairinsu ya yi a baiwa mutum duniyar nan da abin da ke cikinta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi da kanshi yana kula da waɗannan rako'in guda biyu, yana sallatar su a kowane lokaci. Aisha radiyallahu anha take cewa, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, babu wata nafila wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tsananin kulawa da ita, yana kai da komowa a kanta, kamar waɗannan rako'i biyu da ake yi kafin sallar asuba. Da haka waɗannan rako'i biyu wanda ake yi kafin sallar asuba su ne nafila mafi ƙarfi wadda mutum za yi daga cikin rako'in nan 12 waɗanda ake yi wanda suke biye da sallah. Akwai rako'i 12 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musulmi ya rinka yin su, kuma ya bayyana da cewa duk musulmin da ya kula da waɗannan rako'in 12, Allah zai gina mai gida a aljanna. Rako'in 12 su ne raka'a biyu kafin sallar asuba, raka'a huɗu kafin sallar azhar, da kuma raka'a biyu bayan sallar azhar. La'asar ba ta da. Bayan sallar maghrib raka'a biyu, bayan sallar isha'i raka'a biyu. Wannan su za su zamantowa raka'o'i 12. To daga cikin raka'o'in nan 12, biyu din da ake yi kafin sallar asuba dukkan su ta yi su ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Yana kula da waɗannan rako'in 12, yana kula da waɗannan rako'i biyu ɗin na kafin sallar asuba sama da dukkan sauran nafilfiloli. Ibn Qayyim yana cewa cikin littafin Zadul Ma'ad, wannan rako'i 12 idan annabi yana balaguro to ba yin su, amma su biyu ɗin da yake yi kafin sallar asuba daga cikin 12 ɗin baya barin su. Wato idan mutum yana cikin balaguro an ɗauke mishi nafila, amma rako'in nan biyu na kafin sallar asuba su annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su ko da cikin balaguro. Yana zaman gida yana yin su, yana cikin balaguro yana yin su. Haka witri shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam baya bari shi ko da ko yana cikin balaguro. Da haka ya dace ga musulmi yayi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da kyakkyawan koyi game da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya dace kowa daga cikin mu ya kula da waɗannan rako'in 12 gaba ɗayansu, musamman wannan rako'i biyu da ake yi kayan sallar asuba. Waɗannan rako'i 12 yana daga cikin dokokinsu, ba a yin su sai alfijiri na biyu ya bullo. Musa musulunci muna da alfijiri guda biyu, akwai alfijiri na farko, akwai alfijiri na biyu. Alfijirin nan na biyu shi ne wanda in ya bullo, in ya bayyana, ake yin kiran sallah na biyu da asuba. Wannan alfijirin shi ne in ya bayyana lokacin sallar asuba ya shigo. Wannan alfijirin shi ne wanda idan ya bayyana in kana so ka yi azumi ba ka ci ba ka sha. To waɗannan rako'in guda biyu lokacin su yana shigowa ne idan wannan alfijiri na biyu ya ainihin bayyana ya bullo. Wanda wannan shi ne lokacinsu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta kuma ya bayar. Sannan ma in alfijirin nan na biyu ya bullo, a musulunci babu wata nafila da za ka yi in ban da waɗannan rako'in guda biyu, sai dai sallar asuba da za ka yi kuma farilla ce. Amma alfijiri na biyu in ya bullo babu wata nafila, an kulla babin nafila sai dai waɗannan raka'o'i guda biyu da ake yi kayan yin sallar asuba, kayan yin sallar asuba. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi ingantacce daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tusallu ba'da al-fajr illa sajdatayn. Idan alfijiri na biyu ya bullo to babu wata nafila da za ku yi in ban da raka'o'i guda biyu. Da haka samu mutum kamar yadda ake samu waɗansu daga cikin mutane suna yi. Idan an kiran sallah na biyu kaga mutum yana ta nafila, ya yi biyu ya sallame, ya yi biyu ya sallame, ya yi biyu ya sallame, wannan kuskure. Wannan ƙari ne akan abin da shari'a ta zo da shi. Annabi ya hana ka kai nafila bayan alfijiri na biyu in ban da raka'a biyu kawai, wanda su ne raka'atul fajr, raka'atul fajr. Shi yasa ɗaya daga cikin tabi'ai, Sa'id ibn Musayyab, kamar yadda Imam Al-Baihaqi ya rawaito, ya zo masallaci bayan an yi kiran sallar nan na biyu, sai ga wani mutum yana ta nafila, ya yi raka'a biyu ya sallame, ya yi raka'a biyu ya sallame, sai ya dakatar da shi. Ya ce mishi, bawa Allah, idan alfijiri na biyu ya yi, to babu abin da ake yi na nafila sai raka'a biyu. Su ne abin da musulunci ya karanta, su ne abin da annabi ya tsaida mu. Irin mutanen gane masu irin ra'ayin cewa sallah ce ba ta da kyau, zikiri ne ba da kyau. Sai ce yanzu kana so ka ce mini dan na yi sallah sai Allah ya bin azaba, sallah ce ba ta da kyau, bautar Allah ne bai da kyau? Ka san akwai da suna tsammanin musulunci da ƙwaƙwalwa ne yake yi, abin da kaga ya birge ka yayi. Sai ya ce mishi a'a, ba dan kayi sallah Allah zai maka azaba ba, amma Allah zai maka azaba ne saboda ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi raka'a biyu ce, kenan ba ka da yancin ka huce raka'a biyu. In ka huce raka'a biyu Allah zai maka azaba saboda ka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku jama'a musulmai, waɗannan raka'o'i guda biyu abin da yayi falala, abin da yayi lada shi ne ka yi su a gida. Ya zama ko kai waɗannan raka'o'in biyu a gida sannan ka hito ka ainihin zo masallaci. Dan ya tabbata Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi ladar sallah wadda mutum zai ita ce sallar da za ka yi a gida in ban da sallar farilla. Wato sallar farilla ce a musulunci aka shar'anta sai ka zo masallaci, amma sallar nafila yin ta a gida ya yi lada saboda ka yi ta a masallaci. Sai dai a cikin azumi, sallar qiyamul layli ko kuma sallar tarawih, wannan abin da as-sunna shi a fito masallaci a yi ta. Amma duk abin da ba azumi ba, ka yi nafila a gida ya yi lada Sama da kai nafila a masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, kada ku mai da gidajen ku su zama kamar makabarta, ya zama to gidanka ba ka sallar nafila. A'a, in dai sallar nafila ce to ka yi ta a gida, a cikin wannan za ka yi samun lada. Shi yasa Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zuwa Bukhari da Muslim, raka'atul fajr yana yin ta ne a gida. Da haka da ya hito masallaci ba abin da ya rage sai dai a yi sallah ta ainihin asuba. Sannan abin da ke bi ma wannan, idan ya zama to mutum ya yi sallar raka'atul fajr a gida, yanzu idan ya zo masallaci ba zai zauna ba sai ya yanka alif, ko da ko an yi kiran sallah na biyu, tunda dama mun ce lokacin da yana shiga ne bayan kiran sallah na biyu. Kenan lokacin da ya shigo ka yi ta a gida sai ka zo masallaci, to yanzu za ka yi lafiya ta gaida masallaci, wanda malamai ke kira tahiyyatul masjid. Kaga nan yanzu ba wata sabuwar nafila ce za ka yi ba, a'a, za ka yi nafila ce ta gaida masallaci. Da Annabi ya ba da ka'ida, duk lokacin da mutum ya zo masallaci baya zama sai ya yi raka'a biyu. Idan ka zo kai shigo ba a fara sallah ba, in ka zo kawai sai ka yi tahiyyatul masjid raka'a biyu sai ka zauna. Bayan wannan babu wata nafila. Idan ka ga dama kai ta karatun Qur'ani, ko kai ta zikiri, ko kai ta ambaton Allah, ko abin da ya kamata. Amma idan mutum bai yi ta gida ba, ka zo masallaci kuma ya zamanto lokacin da ya shigo, ai daga kiran sallah na biyu misali, bayan kiran sallah na biyu ka zo, to yanzu kana zuwa sai kai raka'a biyu da niyyar raka'atul fajr. A wannan lokacin raka'o'i biyu da ake yi na gaida masallaci su ma da kenan. Tunda dama mene ya ka hana kada ka zauna a masallaci ba kai nafila ba, kai raka'atul fajr a gida ba, kana zuwa masallaci ka isko lokacin da yayi, shikenan kana zuwa sai ka kabbarta kai raka'atul fajr. Idan kai raka'atul fajr kawai sai ka zauna, shikenan. Bakin wannan raka'a biyu, tahiyyatul masjid, raka'a biyu da ake na gaida masallaci sun waɗe daga kanka. Hali na uku shi ne ya zama to mutum ya zo masallaci tun kiran sallah na farko, kaga a lokacin raka'atul fajr bai shigo ba. To kaga a wannan lokacin in ka zo za ka yi tahiyatul masjid, in ka ga dama za ka yi ta nafila, tunda ka zo kafin lokacin da za ka yi ta nafila, tunda a lokacin duk lokacin sallah kana iya kai witri idan baka yi ba, kana iya kai nafiloli idan ka ga dama, saboda lokacin raka'atul fajr bai yi ba. To idan ka yi waɗannan rako'in ka biyu ko ka yi nafila ka zauna, sai aka yi kiran sallah na biyu wanda ke nuna cewa yanzu lokacin raka'atul fajr ya shigo. Kawai yau sai ka tashi sai ka yi raka'a biyu, babu daɗi babu ƙari. Wanda shi abin da ya dace da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hali na gaba shi ne ya zama to ka zo masallaci ba kai raka'atul fajr a gida ba, kuma da ka zo masallaci ka isko an yi iqama an fara sallah. To kuskure ne jama'a, kuskure ne, ya saba wa sunna ka isko ana sallar farilla ka ce kai zaka koma gefe ka raka a fajr, wanda ya saba wa sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga yake cewa hadisi ingantacce yana cikin Sahih Muslim, ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan mutum ya zo masallaci ya isko an yi iqama an fara sallah, ba da ce babu wata sallah kuma sai dai wannan sallar da aka yi ma iqama. Da haka ya ci karo da sunna mutum ya shigo masallaci bai raka atar fajiri ba, ya isko ana sallar asuba, sai mutum ya ce ya koma gehe saboda sallada. Wannan ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi an tada iqama an yi sallah, sai wani sahabi ya shigo masallaci, sai ya koma gehe ya raka'a biyu, sannan sai ya zo ya bi sallar asuba. Da aka yi da sallah sai Annabi ya ce mishi, sallah biyu kake yi a lokaci ɗaya? Sallar asuba raka'a biyu ce ko huɗu? Kaga Annabi ya yi mai inkari saboda me? Da ya zo ya isko ana sallar asuba sai ya ƙi bin jami'i, sai ya je ya yi mai, ya yi nafila. Da haka sai Annabi ya mishi inkari. Da haka duk wanda yake wannan ya tabbatar da cewa yana da saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da saba ma ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Inda malamai suke da saɓani shi ne, ka riga ka fara raka'atul fajr sai liman ya shigo aka yi iqama, ka fara baka ida ba aka yi iqama. A nan waɗansu malamai suna ganin cewa za ka ida ta, waɗansu malamai suka ce a tunda Annabi ya ce in an yi iqama babu wata sallah, to dole ne za ka yi. Magana mafi kusa da daidai ko mafi sauƙi da sassauci sai mu ce, idan ya zama to ka riga ka fara kafin a yi iqama, kuma ya zama to ba za ka rasa kabbarar farko ba Tare da liman, to kana iya ka ida ta. Amma in dai za ka rasa kabbara harama, to ka yanke. Allah shi ya yi da sallar asuba sai ka kawo ta. Me yasa muka ce in ba a rasa kabbara farko ba? Saboda kun ga sallar asuba farilla ce, rakat alfajir kuma sunna ce mai lada. To ta yaya za ka koma kana can kana ta yin nafila, a nan kuma ana farilla? Ita kuma kabbara harama kana rasa ta ne da liman ya fara karatun Fatiha. Tunda duk wani rukuni da ke cikin sallah, duk wata farilla da ke cikin sallah, kana rasa ta ne idan liman ya shiga mai bi mata. Da haka ga da liman ya yi kabbara, za ka samu kabbara harama matuƙar bai fara karatun Fatiha. Da ya fara karatun Fatiha, ka rasa kabbara harama. Kamar yadda ba ka samun Fatiha tare da liman da ya yi ruku'i, ka riga ka rasa karatun Fatiha. Da haka wannan abin da ya shafi idan mutum ya fara sallar kenan, yana cikin yin ta ake yi kama. Abin da ke biyo ma wannan, idan ya zamanto kamar yadda muka yi bayani, ko da ka zo an ware sallar farilla, an ware sallar asuba, to abin da za ka yi kawai sai ka yi kabbara ka yi sallar asuba. Idan aka yi da sallar asuba, shin kana iya kai raka'atul fajr ko ba ka iya kai? Kana da zaɓi biyu a nan, kana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko, ana yi da sallar asuba kana iya kai ka tashi kai raka'atul fajr. Dalilin da ke tabbatar da ana iya yin ta bayan sallar asuba, hadisi ne ingantacce na wani sahabi da ake kira Qais. Qais ya zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi sallah, bayan yi sallah sai Annabi ya tashi ya yi raka'a. Sai Annabi ya tambaye shi, lahiya bayan sallar asuba kana nafila? Ya ce ma Annabi, raka'atul fajr ne ban yi ba, su ne nake ranko a yanzu. Sai Annabi ya ƙyale shi da mishin kani. Wanda wannan shi ne malamin musulunci ke ce ma sunna takririya. Duk abin da Annabi ya gani bai hana ba, to musulunci ya baka damar kana iya aikata shi. Amma nafila bayan sallar asuba, kun ga asali Annabi ya hana nafila bayan sallar asuba. Amma ita raka'atul fajr da wannan sahabin ya ranka ta, Annabi bai inkari ba. Da haka sai malamai suka ce ba a nafila bayan sallar asuba, amma idan ka rasa raka'atul fajr baka yi ta ba, ita kana iya karanta ta bayan sallar asuba. Wannan zabi na farko ke, kana iya yi ta bayan sallar asuba, ko ka bari sai rana ta fito, lokacin hantsi, lokacin da ake sallar duha, sai ka yi ta a wannan lokacin. Saboda shi ma akwai dalilin da ke nuna kana iya ta a wannan lokacin. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Ibn Majah ya rawaito. Abu Huraira ya ce wata rana Annabi ya rasa raka'atul fajr, sai ya ramka ta da rana. Kenan wannan sai zama to kana da zabi, ko ka yi ta bayan sallar asuba, ko kuma ka bari in rana ta fito ka yi ta. Abin da yake bi mu wannan ne shi raka'atul fajr, a duk lokacin da mutum ya tashi a makare, kaddara an ma gama sallah, masallaci ka tashi, kwana ya ɗauke ka. To a yanzu idan ka zo za ka yi sallah, za ka fara yin raka'atul fajr ɗinka. Kana da yanci ka yi raka'atul fajr, sannan daga baya ka yi sallar farilla. Abin da ke nuna kana iya yin haka, hadisin Abu Qatada cikin Sunan Abi Dawud. Annabi yana cikin balaguro da sahabbai, sai aka so wani wuri aka ce a kwanta a huta. To da yake dare ya tafi, suna tsoron su rasa sallar asuba. Sai Annabi yake ce ma sahabbai, a cikin kuwa ne zai tsayawa ya yi muna dakon asuba in lokaci ya tada jama'a? Sai Bilal ya ce shi zai tsaya. Bilal sai ya zo ya zauna ya shingiri ga wani raƙumi, shi ma sai kwana ya kwashe shi. Ba su tashi sallar asuba ba da Annabi da sahabbai gaba ɗaya sai da rana ta hito. Hasken rana ya tada su, a lokacin sai suka tashi. Da suka tashi sai Annabi ya ce musu, wannan wuri akwai shaidani a ciki. Da haka su ƙara gaba. Suka tashi suka ƙara gaba. Abu Qatada ya ce da suka zo gaba sai aka yi arwalla. Da aka yi arwalla, Bilal ya yi kiran sallah. Sahabbai sai suka yi raka'atul fajr. Annabi sahabbai suka fara yin raka'atul fajr, sannan daga baya suka yi sallar asuba. Kenan idan mutum ya tashi a makare ko da sahi, kadara ka tashi ka rasa sallar asuba ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 na sahi, in ka tashi sai kai raka'atul fajr ka kwana, sannan suka kawo sallar asuba daga ainihin baya. Sannan game da yadda ake yin sallah da raka'atul fajr, abin da a sunna raka'atul fajr ba a yin ta mai tsawo, wa inna ma mutum yana sassauta karatu a cikin da ba karatu mai tsawo. Shi yasa Aisha, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim da kuma wata riwaya cikin Sahih Muslim, Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka yi kiran sallah na biyu yakan yi rak'o'i biyu na raka'atul fajr wanda ba su da tsawo. A wata riwaya ta ce ina ma tambayar kaina anya ya ma karanta Fatiha ba na saboda yadda bai tsawaita ta Har tana tambayar kanta yalla ya karanta Fatiha ko bai karanta Fatiha. Abin da Aisha take nufi da wannan, in ka dubi yadda Annabi yake qiyamul layl, yana yin ta mai tsawo. To in ka kwatanta qiyamul layl shi da raka'atul fajr, kai ka ce ma a raka'atul fajr ko Fatiha bai karanta, saboda yadda bai tsawaita. Amma kaga yana qiyamul layl yakan yi tsawon lokaci har sai kawahu sun kumbura in yana ainihin qiyamul layl. Sannan game da abin da ya kamata mutum ya karanta a cikin raka'atul fajr, dukkan nafilfiloli na sunna da suka zo, ko wace ana karanta mata Fatiha, ana ɗora sura. Abin da ya shahara a mazhabar Malikiyya cewa raka'atul fajr ba a karatu sai Fatiha kawai, wannan magana ba ta da wani dalili ingantacce, magana ce mai yawa. Sun kawo hujja ne da wancan maganar Aisha da take cewa anya ma ko Annabi ya karanta Fatiha, suka ce kenan Fatiha kawai ake karanta. Wanda abin da gaskiyar magana shi, Aisha tana magana ne in ka kwatanta sallar dare da Annabi yake yi da kuma sallar raka'atul fajr, saboda bai tsawaitawa, kai kana cewa ma bai karanta komai ba sai Fatiha. An fahimci wannan. Sannan abu na gaba, ya tabbata sunna a hadisai ingantattu cewa Annabi ya karanta Fatiha ya nuna sura. Misali, ya zo a cikin Sahihu Muslim, Annabi yana karantawa a raka'a ta farko sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu sai ya karanta qul huwallahu ahad. Ga wannan kuma hadisi ne tabbatacce cikin Sahihu Muslim. Kenan ya nuna cewa a raka'atul fajr bayan mutum ya karanta Fatiha sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, sannan kuma a raka'a ta biyu sai ya karanta qul huwallahu ahad. Wannan abu na farko kenan. A hadisin Abdullahi bin Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba cikin raka'atul fajr, a raka'a ta farko bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta qulu amanna billahi, aya ta 136 a suratul Baqara. Sannan kuma sai ya karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, aya ta 64 a suratul Ali Imran. Idan ka kana iya wata rana ka zo a raka'a ta farko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu ahad. Wata ran kuma a raka'a ta farko bayan Fatiha ka karanta qulu amanna, a raka'a ta biyu ka karanta qul ya ahlal kitab. A wata riwaya wadda Abdullahi bin Abbas ya sake rawaito, ya ce wani lokaci a raka'a ta farko Annabi sai ya karanta qulu amanna, aya ta 136 a Baqara. Wani lokaci kuma sai ya karanta falamma ahassa Isa minhum al-kufra a cikin Ali Imran, aya ta 52. To sai malamai suka ce abin da ya fi dacewa a nan shi ne ka rinka caccanzawa, tunda yana daga cikin alherin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yakan yi ababe da yawa dan ya sauƙaƙa wa musulmi. Ga waɗannan ayoyi da ke cikin suratul Baqara da suratul Ali Imran, idan baka iya su ba, kana iya sai ka rinka karanta Fatiha raka'a ta farko, qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta biyu, Fatiha, qul huwallahu ahad. Idan kuma ka iya waɗancan ayoyin guda uku, wadda ɗaya a suratul Baqara, biyu a suratul Ali Imran, sai ka rinka caccanzawa ta yadda za a zo dukkan su ka samu ainihin ladan su. Sannan da za a samu mutum ya karanta wani abin da ba waɗannan ba, ko ya karanta abin da sunna ba ta kawo ba a cikin sallar raka'at al-fajr, ma'ana misali ka karanta Fatiha kawai sai ka karanta surar da kake so. A raka'a ta biyu ka karanta Fatiha, ka karanta surar da kake so, to ba a cewa sallar ka ba kai ba, sai dai waccan lada da ake samu na in ka karanta Fatiha ka karanta qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko, qul huwallahu raka'a ta biyu, wanda ita ce Annabi, za ka rasa wannan ladar, amma raka'a ta fajr ɗinka ta ainihin inganta. Sannan malamai suke cewa ko da Fatiha kawai ka karanta, kamar yadda shi ne maganar Imamu Malik, duk da ga Imamu Malik da kai shi Ibn Qasim ya rawaito da gare shi cewa ya ce ana ɗora sura, amma maganar ta yi shahara musamman da fiqhun da muka yi karantawa, kaga ana cewa Fatiha kawai kake karanta. To da za ka karanta Fatiha ita kadai, sallar ta inganta, saboda Fatiha ita ce karanta ta da farilla a cikin sallah, amma abin da ba Fatiha ba to sai dai zama a matsayin sunna. Sannan abu na ƙarshe, yadda idan mutum ya yi sallar farilla kabli ta kama shi ko ba'adi ta kama shi za a yi sujada, to haka a cikin raka'a ta fajr, idan ba'adi ce ta kama ka za ka yi ba'adi, idan kabli ta kama ka za ka yi kabli. Saboda ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yayi sallah sai ya rabka ruwa, mantuwa ta kama shi, to manzo Allah ya ce sai ya sujada guda biyu. Wato in kabli ne ta kama ka sai kai kabli, idan ba'adi ce kuma sai kai ba'adi. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ashhadu an la ilaha illa anta.